Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, ka ji kan musulmi ka kuma ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma labarin da yake zuwa mana shine kan batun shin da gaske ne mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ta rasu a hannun 'yan bindiga? Inda wasu gidajen labaran suka fara yaɗa jita-jitar rasuwar mahaifiyar wannan mawaƙi a hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da ita a ranar Juma'ar da ta wuce. Kamar yadda a yanzu kuma ku gyara zama domin jin kanin labaran da muke ɗauke da shi da kuma labarin gaskiya akan batun mutuwar wannan tsohuwa. Amma idan wannan ya kasance shigowarka ta farko wannan tasha mai albarka, a daure a danna subscribe kana a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe. Muna godiya. Gagarumin mawaƙi a masana'antar Kannywood Dauda Kahutu Rarara ya bayyana rashin jin daɗinsa kan batun sace mahaifiyar tasa, inda ya martani ga gidajen labaran da suke yaɗa jita-jita kan batun rasuwar mahaifiyar tashi, inda Dauda Kahutu Rarara ya ƙara da cewa bai san abin da zai ce ba, sai dai kuma shi dai fatan shi a koda yaushe shine mahaifiyarsa fa ta kasance a raye a duk inda take a faɗin duniya, inda ya ƙara da cewa kuma in Allah ya yarda wannan mahaifiyar tawa sai ta kubuto daga hannun 'yan bindiga. To a cikin jerin 'yan siyasar da suke ƙasa Najeriya baki ɗaya, ɗan siyasa ɗaya ne ya fito ya magana kan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, ma'ana dai Atiku Abubakar shine ya fito ya tofa albarkacin bakinsa kan batun sace ta da aka yi. Inda Atiku Abubakar ya gargaɗi 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, ya yi musu barazanar zai sa sojoji su kashe su idan ba su gaggauta dawo da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ba, inda ya ba su awa 72, ma'ana dai kwana 3 kenan, da su gaggauta dawo da wannan tsohuwa. Idan kuma ba su yi hakan ba a cikin kwanaki ukun da ya ba su, to fa zai ɗauki mataki da kanshi. Lallai Atiku Abubakar mutum ne shi wanda ya nuna wa Dauda Kahutu Rarara halacci. Yanzu dai babu abin da zamu ce sai dai Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya kubuto da wannan tsohuwa, sannan kuma Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya kwato ta a duk halin da take, ko a mace ko a raye. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ka ci gaba da tabbatar da gaskiya a cikin zuciyoyinmu ka kuma kwato wannan tsohuwa. Ya Allah ka kare mana ƙasarmu ta Najeriya, ka ji kan al'ummar Annabi musulmai. Ya Ubangiji Subhanahu wata'ala ka ɗaukaka musulunci da musulmai don albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka samu aljanna firdausi, ka hana mu aikata saƙonka don falalar salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da masu sauraro da kuma masu bibiyar mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya fa sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na zamani na Kannywood Update.